Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 234. A wannan karan za mu tattauna game da abubuwa muhimmai masu tsada a yaƙin Isra'ila da Hezbollah. Abu na farko za mu tattauna akai shine wato sojojin Isra'ila kimanin mutum 130, waɗanda sojoji ne na jiran ko ta kwana, waɗanda Isra'ila ɗin ta dakatar da su saboda sun yi matsin lamba da tsagaita wuta, ma'ana sun sanya sharaɗi ma ba za su iya ci gaba da wannan aiki ba har sai an wato dakatar da wannan yaƙi. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine miyagun har-haren da Isra'ila take ci gaba da kaiwa a wasu sassa na Lebanon. Haka zalika ƙaro adadin bataliyoyi waɗanda za su ci gaba da yin har-hare na ta'addanci akan farar hula wanda Isra'ila ɗin ta yi. Muhimmin abu na uku na kuma ƙarshe da za mu tattauna akai shine Iran ta yunƙurin kashe wani babba daga cikin manya-manyan jigajigai na ƙasar Isra'ila. Shin Benjamin Netanyahu ne ko wani ne daga cikin mambobin gwamnatin sa waɗanda suke tarayya da shi a cikin abubuwan da ke faruwa akan al'ummar Falasɗinawa da masu taimaka musu? Me yasa Iran ta yi wannan yunƙuri? Shin yunƙuri ne na ramo gayya kamar da kashe Ismail Haniya da Hassan Nasrallah, ko ko a'a wata dabara ce daga cikin dabarun yaƙi, musamman kasancewar Isra'ila tana dab da taiwa Iran martani? Waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ga duk wanda yake bibiyar wannan yaƙi daga farawarsa tun bayan harin 7 watan Oktoba zuwa yanzu, zai san cewa sojojin Isra'ila ba sa jin daɗi a cikin wannan yaƙi. Da yawa daga cikinsu suna yin makauniyar biyayya ne ga umarnin Netanyahu, suna kutsawa cikin wannan yaƙi. Da yawa daga cikinsu sun rasa rayukansu bayan sun yi bankwana da iyalansu. Yayin da wasu su aka gansu a cikin bidiyo sun fito suna murna sun ci wata nasara, washe gari kuma aka ga gawawwakinsu an kashe su ɗaya bayan ɗaya. Yayin da wasu daga cikin waɗannan sojoji suka zo suka yi yaƙi, suka nuna bajinta, suka koma aka tura su wani wajen, a can ɗin aka halaka su. Wannan fa sojojin da suka mutu kenan. Amma sojojin da aka raunata a Gaza tun daga fara kutsen kan tudu, daidai da abin da ita kanta Isra'ila ta yi ƙididdiga kamar da magani a cikin kafafen yaɗa labaranta, sun fi sojoji mutum 100,000. Adadin waɗanda aka kashe ko adadin yana da yawan gaske. Adadi ne da ita kanta Isra'ila ta san cewa dubunnai ne. Sai dai saboda manufa ta siyasa tana taƙaice adadin akan 600, 700, ɗan adadi wanda bai taka kara karya. Wannan bidiyon da muke gani suna ƙaryata abin da ake faɗi. Haka zalika daga cikin sojojin Isra'ila akwai wato masu yawan gaske wanda muka ce aƙalla akwai sama da mutum 100 waɗanda suka kamu da kuturta, wasu kurumta, da waɗanda suka kamu da ciwon damuwa, su ma ɗin dai ɗaruruwa ne. Banda waɗanda suka haukace suka samu taɓin hankali. Asibitocin Isra'ila na ganin tashin hankali na ire-iren waɗannan mutane har sai da ta kai ga an yi zanga-zanga a wani asibiti saboda ƙin karɓar wato wani adadi na waɗanda suka kamu da waɗannan cututtuka da asibitin ya saboda cikarsa. Duk waɗannan sun gabata a cikin wasu bayananmu a shirye-shiryenmu da suka gabata. Saboda ire-iren waɗannan musibu da suke gani ne, da yawa daga cikinsu suke nema kansa mafita. Wasunsu sukan gudu a neme su a rasa kwata-kwata sun ɓata, waɗanda su ma ɗaruruwa ne ba a san inda suka fantsama ba, ba za su iya komawa ba don gudun kada a hukunta su. Daga cikin waɗanda suka gudu akwai wani sojin Isra'ila wanda ya zo ikirarin an kashe sama da sojoji 3,000. Wannan tun a ƙarshen shekarar da ta gabata kenan. In haɗa zuwa yanzu dubunnan suna da yawa. Banda waɗanda kuma ta dalilin aruna tasu suke kwance a gadon asibiti, yayin da wasu an sallame su amma ba zai yiwu su dawo wato fagen daga ba. Allah kaɗai ya san irin damuwar da waɗannan sojoji suke ɗiba a cikin wannan yaƙi. Amma makauniyar biyayya ta sa suke ci gaba da kutsawa cikin wannan yaƙi tare daga irin asarar da suke samu da irin musibin da suke fuskanta. To yanzu ma dai kamar yadda jaridar Haaretz ta ƙasar Isra'ila ta wallafa, aƙalla sojojin Isra'ila kimanin mutum 130 ne suka rattaba hannu akan wata takarda wacce suka sawa gwamnatin Isra'ila sharaɗi, suka aika wa ma'aikatar tsaron Isra'ila cewa suna nema da a tsagaita wuta, in ba haka ba za su ajiye aiki. Ƙarshe gwamnatin bata amince da buƙatar su ba, kawai sai ta dakatar da su. Shin dakatarwa ce ta an kore su gaba ɗaya ko kuwa dakatarwa ce ta jan kunne zuwa wani lokaci? Wannan ne ban samu bayani akai ba. Almuhim dai sun ambaci cewa an dakatar da waɗannan sojoji. Ya rage na shin akwai wani hukunci da za a yi musu ko ko akasin haka? Domin idan soja ya ƙi bin umarni ana iya hukunta shi, sai dai sun bi hanyar da wataƙila dokar ƙasar su ta ba su dama, shine za su iya aikawa su nemi irin wannan damar bisa irin waɗannan sharuɗan. Ba su kaɗai ba, hatta bataliyar Golani akwai lokacin da aka samu jama'a masu yawa daga ciki Wata tawaga daga cikin tawagogi na bataliyar Golani suka ƙi yin yaƙi, aka yi aka yi suka ƙi, suka ce ba za su iya kutsa wannan yanki ba. Shi ma wannan mun yi shiri a kansa a baya. To amma duk da haka Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu baya waiwayawa zuwa ga yanayin da sojojinsa suke shiga da irin baƙin cikin da iyalansa suke kunsa ta dalilin halaka su ko raunata su, da irin mummunar asarar da Isra'ila ke fuskanta ta dukiya mai yawan gaske da makamai da tsaro da komai da komai ta dalilin wannan yaƙi. Kawai abin da Benjamin Netanyahu yake duba shine ta za a iya nasara. Wannan nasarar da yake lalube ba nasarar ganin bayan Hezbollah ne gaba ɗaya ko ganin bayan Falasɗinawa ba, duk da yake wannan shine target ɗin ƙasarsa Isra'ila da iyayen gidanta. A'a, nasarar da yake lalube shine so yake a ce gwamnatinsa bata gajiya ba, abin da ya faru ranar 7 watan Oktoba ta ɗauki fansa. Domin kuwa abin da ya faru ya riga ya faru a ranar, bayan da za a dawo da hannun agogo baya. An karya tsaron Isra'ila, an kutsa cikin ƙasar. Bidiyon sun yawo a duniya, wanda hakan abin yi wa Isra'ila izgili ne da dariya. Hakan ce ta sa yake ta yin wannan faɗin faɗimar kashe can, rusa can, kama waɗancan, ɗauke ɗauke ɗaiɗai can ga jagororin waccan ƙungiya, duka ana yi ne don a nuna duniya cewa mu ɗin ne jarumai, mu ɗin ne a sama. Sai dai kuma hakan babu abin da yake sawa a kalli gwamnatinsa da shi saboda ƙarin baƙin jini ga gwamnatinsa daga cikin gida Isra'ila. Isra'ilawa da yawa da ke cikin gwamnatin ƙasar Isra'ila suna kallon wannan gwamnati ta Netanyahu a matsayin gwamnatin da ta jefa ƙasa a cikin jaraba, ta jefa ta a musibar yaƙi, ta kuma sa ƙasar a cikin wata turba da tattalin arzikinta zai karye daga nan zuwa wani ɗan lokaci. Kamar yadda ana cewa a hasashen da aka kusan 90% na Yahudawa suna Allah wadai da abin da Netanyahu yake. Suna kallon shi a matsayin wanda ya jefa ƙasarsu a cikin bala'i, ba sa yin sa, ba sa ƙaunarsa. Wanda inda zaɓe za a yi a zo a zuba ƙuri'a, su da kansu za su canja shi saboda yanayin da ya jefa al'ummarsu. Musamman barazanar da suke ta fuskanta yau Hezbollah su harba, gobe Falasɗinawa su harba rokoki. Na saka muku wani hoto a group yanda aka ga wasu Yahudawa sun faɗi bayan Hezbollah sun harba rokoki a jiya. Suka yi fetal, wanda Al Jazeera suka saka wannan hoto da kuma bidiyon. To duka wannan yana nuna maka Netanyahu bai damu da maslahar al'ummarsa ba irin yadda ya damu a ce yayi nasara. Sai dai wannan nasarar da yake lalube nasara ce da take da kamar wahalar samu, koma ba za ta samu ba har abada, duk da yake a cewar su duk abin da suke yi a wannan yankuna suna yin sa ne bisa wato ka'idar su ta cewa wannan abin yana buƙatar lokaci. Kwanan nan abin da shi mai magana da yawun sojojin Isra'ila ya faɗa kenan, ya ce suna da yaƙini za su kakkaɓe Hezbollah, za su rusa wasu cibiyoyi nasu da suke cikin Beirut da sauran sassa na kudancin Lebanon, na'am, da ke kudancin Lebanon za su kakkaɓe su, amma a cewarsa wannan yana buƙatar lokaci. Abin da yake ikirari, duk guraren da suke kaiwa hare-hare a makarantu ne ko asibitoci ne, ga masallatai ne, wai a ƙasan gurin akwai cibiyoyin sojin Hezbollah, irin da yadda ya faru da Hamas a Gaza. Hakan ce ta sa a 'yan kwanakin nan, musamman daga jiya zuwa yau, Isra'ila ta yawaita kai hare-hare akan manyan cibiyoyi waɗanda suke na fararen hula. Hari akan manyan gine-gine, ta rusa masallatai da yawa da nufin cewa a cikin waɗannan masallatai ƙasa akwai gidajen ƙasan Hezbollah. Kamar da ta faɗa kan cocina su ma ta ruguza su duk da wannan ikirari nata. To kaga wannan ba komai ke nuna maka ba sai faɗin faɗima da rashin nasara da faɗuwa ƙasan war a fili. Baka iya ganin bayan soja ba, ka bige da rusa farar hula da rusa matsugunninsa game da lalata gine-gine. Wannan za a kira shi da yaƙi ko za a kira shi da aika-aika? Muhimmin abu na biyu shine a bisa yunƙurin Netanyahu na dagewa akan sai ya nasara, an sake tura sabuwar bataliya mai hatsarin gaske zuwa ga kudancin Lebanon da nufin rusa wato dukkan wasu cibiyoyi na Hezbollah da kayayyakin more rayuwa da na soji nasu. Wannan bataliya da aka tura ita ce bataliya ta 210, mafi hatsarin bataliya wacce aka taɓa tura Gaza ta rusau. To yanzu ma dai ita ɗin ce aka tura Gaza, kamar yadda gabaninta an tura wasu bataliyoyin manya-manya waɗanda suka yi irin wancan aiki a Gaza. Daga cikin waɗannan bataliyoyi an ce akwai bataliyar Commandos, akwai Golani da sauransu. Duka waɗannan bataliyoyi suna nan a kudancin Gaza. Zuwa yanzu an ce adadin sojojin da Isra'ila ta jibge ya kai kimanin sojoji 50,000. Idan muka ɗauka cewa waɗannan bataliyoyi guda biyar da aka ambata, ko mu ce na'am, kowace bataliya tana ƙunshe da ƙungiyoyi ko mu ce tawagogi na sojoji. Duk bataliya ɗaya tana ƙunshe da tawagar sojoji aƙalla biyu zuwa uku. Kowace tawaga tana iya ɗaukar aƙalla sojoji 1,000 zuwa 2,000. A bisa lissafin da aka yi, waɗannan tawagogi guda biyar, in aka fasa lissafin za a samu akwai tawagogi guda huɗu, kowace tana ƙunshe da sojoji guda 2,000, yayin da tawaga ɗaya take da aƙalla sojoji guda 1,000, wanda hakan ya bada aƙalla sojoji 50,000 na Isra'ila waɗanda suke kewaye da Lebanon da nufin za su yi kutse a cikin birnin Domin ganin bayan Hezbollah. Wannan shine ƙalubale mafi girma da Isra'ila ta fuskanta ga Hezbollah tun fara wannan yaƙi na kutsen kan tudu, wanda Isra'ila ɗin ta kira shi da wato aikin soji ne takaitacce. Sai dai abin tambaya a nan shine, wani shiri Hezbollah suke yi? Shin za su dakata, za su sa ido a murƙushe su, ko ko za su ci gaba da ba da mamaki ga Isra'ila gami da ta hanyar wato kwantar da waɗannan sojoji akan ƙasa, wasu a kashe, wasu a raunace, tare da musu ɗauke da ɗan harin kwanton ɓauna gami da tarwatsa tankokin yaƙin su? Na'am, Isra'ila ta yi amfani da tankoki. Ko a jiya mun ji Hezbollah sun tarwatsa tankan Merkava guda biyu, amma kuma bata yawaita tura bataliyoyi na tankoki ba. Ta fi tura waɗannan bataliyoyi na sojojin ƙasa, wanda kowace ƙungiya daga cikin bataliyoyin tana ƙunshe da aƙalla mutum 1,000 zuwa 2,000. Yayin da bataliyar tankoki, sojojin da ke tare da kowace bataliya wato suna tafiya da aƙalla wato rundunar aƙalla mutum 100 a cikin kowace ƙungiya. To me yasa ta yawaita waɗannan sojoji na ƙasa? Amsar yana cikin yanayin wato yadda Isra'ila ta lissafa yaƙin, bata kutsa birnin ba balle ta shigar da waɗannan tankokin yaƙi. Tana so ta fara karya Hezbollah, haka lissafin sai nuna. Idan ta karya Hezbollah daga mashiga, Hezbollah ya zama da cewa ƙarfin su na kan iyaka ya ƙare, sai kuma tsaron cikin gida. To a nan ne za su fara shiga da waɗannan manyan tankoki da buldozoji dan su bulungu da saƙo dan su ga sun kakkaɓe su. To fa wannan shine abin da ita kuma Hezbollah ta ki amincewa. Zuwa yanzu tana ci gaba da sababa Isra'ila magunyar asara, har ta kai ga maganar da Na'im Qasim da aka yi a jiya ya ƙara ƙalubalantar Isra'ila cewa ta fito da dukkan ƙarfinta, su ma a shirye suke, su ma za su tunkare ta a ci gaba da gwabza. Kuma yanzu ne a Hezbollah ɗin suka fara wato ko ɗanɗanawa kamar Isra'ila aya a hannu. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bari mu tafi kan batu na gaba na ƙarshe, shine wato yunƙurin Iran na kashe wani babban jigo daga cikin jigajigan Isra'ila. Dukan mu ba mu manta ba da cewa harin da Isra'ila ta kai akan Hassan Nasrallah ta haɗa kashi da harin da bayan ta kashe Fuad Shukur, da kuma harin da ta kai daga baya bayan nan ta halaka wanda aka rashaha a matsayin Safiuddin Hashim Safiuddin a matsayin kamar ɗan takara wanda ake ganin za a tsaida a matsayin wato khalifa na Hassan Nasrallah. Kashe Ismail Haniya, duka waɗannan suna cikin abubuwan da dukkan mu mun ga Iran ta yi ikirarin za ta yi martani a baya, kuma ta harba rokoki. Duk da haka bata wadatu da harba rokoki ba, kamar yadda Hamas suna nan su bayan an kashe Ismail Haniya, Abu Ubaida ya ce da sannu za su mai da martanin kashe Ismail Haniya, sai dai mutane suna gaggawa. A taƙaice, har yanzu Isra'ila na cikin barazanar kashe manyan jagororinta daga ɓangaren Iran da Hamas, sai dai abu ne da yake buƙatar lokaci kamar yadda suka faɗi. Iran ɗin ta yi kunnen uwar shegu, har yanzu ba ga ta fara ɗauke daidai ga wani ba, wanda hakan ya sa wasu ke alakanta ta da munafici, suna ganin cewa kawai tana wa Laraba, wato 'yan shi'an Laraba in mai kan turuwa ne, ta ƙyale nata dakarun na Irana waɗanda su ba Laraba ba ne ba, ba su suke kutsa yaƙin ba, ta yanda in an yi nasara sai ta shigo daga bayan fage ta ce ai dama ita ce ta kafa waɗannan, ta ƙwace iko da Kudus, ta baza ikon ta Gabas ta Tsakiya, ya zama to masallacin Kudus a ƙarƙashin ta yake. Idan kuma ba a yi nasara ba, dama ba mutanen ta aka kashe ba, tana nan a yanda take. A taƙaice dai wasu na ganin cewa sun maida wato irin ta maida waɗannan Larabawa daga cikin 'yan shi'ar Hezbollah da na Houthi da kuma ahlus sunnar wato Hamas da 'yan shi'ar su, duka ta maida su karnukan farautata wajen biyan bukatunta. Da ƙarshe idan ma sun faɗi, ai ba ita ce ta faɗi kai tsaye ba, ba da karanta aka kashe ba. Wannan shine kallon da ake cewa Iran ta wani da ido ɗaya ta wani gefen, kuma haka da yawa daga cikin masu fashin baki na ahlus sunna suke faɗi, yayin da suke faɗin irin wannan har daga cikin Shi'a, musamman waɗanda kabilanci na Larabci ya rinjaye a zuciyarsu, kasancewar duk waɗanda ake kashewa daga cikin waɗannan ƙungiyoyin Larabawa ne, ba Iranawa ba ne ba, ba yaren Ibriya suke ba, ba yaren Iraniya suke ba, suna yare ne, ba yaren Farisanci suke ba, suna yare ne na Larabci. Da wannan idan ne wasu daga cikin 'yan Shi'a, hatta 'yan Shi'a, suke kallon Iran a halin da ake ciki a yanzu. Sai dai Iran ɗin lokaci bayan lokaci takan ba da mamaki, ta fito da abubuwan da suke ƙaryata zaton da ake mata. Hare-haren da ta kai na miyagun hare-haren rokoki sama da 300 ko 400 akan Isra'ila, yadda an ce ba su yi ɓanna ba, amma sun yi tasiri a wasu sassa. Haka zalika haɗa wasu daga cikin jagorin Iran a cikin kashe-kashen da Isra'ila take wa jagorin Hezbollah, wannan shi ma alama ce da take nuna cewa fa Iran wannan yaƙin yaƙi ne a wajenta, ba ta da wata sadaka, ba ta da wani aminci tabbatacce tsakaninta da Isra'ila, sai wasu 'yan abubuwa da Isra'ila ɗin take ake kallonta kamar tana wasu ingiza mai kan turuwa ne, kamar salon yaƙin ta ne haka, ba haƙiƙanin abin da ake zargin ta da shi take ainihin wato ko nufi ba. Wannan shine abin da ayyukan Iran suke nuna ta wani ɓangaren, amma da salo ɗan kaɗan tana tafiya tana ɗan jan ƙafa, ta ɗaga ɗaya, Ta jinkirta ɗaya, ta gabatar da ɗaya, ta jinkirta ɗaya, tana yin tafiyar hainiya, ba ta fito da ƙarfinta gaba ɗaya ta kutsa cikin wannan yaƙi ba. Sai dai abin da na fi fahimta shine, ni daga ɓangare na, Iran tana yin tafiyar wahainiya ne a cikin wannan yaƙi, tana yin abubuwa ne don ta sarka tsakanin yaƙi ta ƙarƙashin ƙasa da me kiyaye ƙa'idoji da shigo da abubuwa na diflomasiya, don gudun kada ta shiga yaƙin kai tsaye abin ya rincaɓe ya ƙazanta, ita ma a koma ta haɗa da yaran nata gaba ɗaya musu kwaf ɗaya shi, domin shi yaƙi ɗan zamba ne. Kasancewar uwar gijiyar Isra'ila ita ce Amurka, bata shigo yaƙin kai tsaye ba, bata wuce taimaka da Isra'ila da makamai. Misali, sojojin Isra'ila sun iso, afuwan, sojojin Amurka sun iso Isra'ila tsakanin jiya da shekaran jiya, ɗauke da manya-manyan na'urori na tsaron sararin samaniya. Iron Dome na Isra'ila ya rauni. Ana so a sabunta mata sababbin batira, a kawo mata sababbin kayan aiki. Sojojin Amurka ne suka kawo. Sa iya shiga yaƙi su ba wa Isra'ila kamar su taimaka mata, amma ta ƙarƙashin ƙasa ba za su fito fili ba. Ba za su fito a fili ba, kamar da a yaƙin Rasha da Ukraine, Amurka da ƙawayenta ba su fito fili ba, su wuce ba da taimako ko wani abu. Amma afuwan, ƙasar Rasha tana da tabbacin cewa a cikin sojojin da take faɗa da su akwai wanda Amurka ne, yayin da wasu sauran ƙasashen Turai. Amma dai duk da haka ana sajewa ne, ana shigar mai ake cewa burtu ne, ba a fito fili kai tsaye ba. Almuhim, yaƙi ɗan zamba ne, yana buƙatar siyasa. Ina kyautata zaton Isra'ila, Iran tana da waɗannan dalilan suka sa ba ta fito da abin a fili ba, wallahu ta'ala alam. To daga cikin abubuwan da suke fitowa na rahotanni da suke nuna cewa akwai adawa mai ƙarfi tsakanin Iran da Isra'ila. Kafafen yaɗa labaran Isra'ila sun wallafa cewa rundunar 'yan sanda na leƙen asiri na Isra'ila Shin Bet sun sanar da cewa sun lalata wani shiri na musamman da Iran ta yi na halaka wasu manya-manyan jigajigai na gwamnatin Isra'ila. A cewar su, wani mutum Hasi ba Irane ne, ya yi amfani da kafar sada zumunta wato Facebook ya lalata tunanin wani ɗan ƙasar Isra'ila. Wani ɗan ƙasar Isra'ila yau da shi akan za a bashi dalar Amurka 5,000 akan ya aiwatar da wasu muhimman ayyuka. Daga cikin waɗannan muhimman ayyuka har da kashe wasu daga cikin jigajigai na ainihin Isra'ila. Wannan mutum wanda Iran ta ɗauka sojan haya, wanda ba Yahude ne ba Isra'ila, mai suna Vladislav Victorson, mai kimanin shekaru 30, ya ci nasarar aiwatar da wasu ayyuka. A cewar jami'an leƙen asirin Isra'ila, ya ɗauko wata budurwarsa da wani mutum ƙwaya ɗaya waɗanda suka taya shi wajen zartar da ayyukansa na ta'addanci, waɗanda sun haɗa da yaɗa rubuce-rubuce na tsokana a cikin sassa na Tel Aviv da wasu sassa na Isra'ila, liƙa hotuna duka waɗannan na barazana, haka zalika cinnawa motoci wuta a kusa da filin shaƙatawa na Tel Aviv, haka zalika ƙona dazuka gami da lalata injin ATM da wasu kayayyaki na sadarwa. Ya ci nasarar aiwatar da wasu, yayin da wasu bayanan sirrin suka nuna musu cewa yana kan cin nasarar aiwatar da waɗancan har-haren na haddasa fitina a cikin Isra'ila. Uwa uba, abin da bayanan su suka tabbatar musu, wannan mutum yana da shirin kashe wasu daga cikin manya-manyan jigajigai na wato ko gwamnatin Isra'ila bisa umarnin Iran, wanda ta wakilta ɗan ƙasar ta Hassi ya zo ya ruɗi wannan Bayahudi ɗan Isra'ila Vladislav Victorson, ya ruɗe shi akan zai bashi waɗancan kuɗaɗe. Wala Allah kuɗin da aka ce an bashi so mun taɓa ne, idan ya ci nasara aiwatarwa za a ƙara masa wasu manyan kuɗaɗe domin ya je ya ci gaba da rayuwarsa. So in wa masu kallo, Allah muku rahama, haka sojojin Isra'ila, 'yan sandan leƙen asiri na Isra'ila suka tabbatar da lalata wannan shiri na Iran. Zuwa yanzu ba mu ji wasu bayanai sun fito daga ɓangaren Iranawa na ƙaryata wannan abu da Isra'ila ta faɗi ba. Ba shakka idan wannan rahoto da kafafen yaɗa labaran Isra'ila suka yaɗa ya tabbata cewa Iran ita ce ta shirya wannan abu, to fa abin da zai zo a nan gaba wanda zai nasara abu ne da ya fi wannan hatsari, a domin ko wannan harin shirin inda ya nasara, ta yi waɗannan manyan mutane, duk da ba a bayyana sunansu ba, amma hasashe na iya baka cewa wasu manyan jigajigai ne, ko dai na soji ko na siyasa a cikin Isra'ila. Kuma dai a ji kuru, me ake cewa in ji Bahaushe, a juri kai tulu rafi. Domin kuwa nan gaba ba wai Iran ce za ta shirya ba, daga cikin Isra'ila irin waɗannan sojoji da suke rubuta takardar ajiye aiki ko waɗanda ciwon damuwa ke kama su, har ma wani mun taɓa kama ku shiri wanda ya buɗe wa ƴan uwansa sojoji wuta, da wanda ya kashe kansa har lahira saboda me? Ciwon damuwa da ya kama shi akan wannan yaƙi da irin tashin hankalin da yake gani. Akwai yiwuwar wata rana daga cikin jami'an gwamnati, musamman yadda suke samun saɓani, wani yana iya shaƙe wani ya kashe shi, yayin da wani yana iya harbe wani, ko wani ya daɓa wani wuƙa. Komai yana iya faruwa, domin dama ƙa'idar gwamnatin Isra'ila, ko mu ce tafiyar Yahudawa tun can fil azal, suna karewa ne ta hanya biyu. Wani lokacin ana yaƙar su da maƙiyansu, ko dai daga ɓangaren musulmai ko daga ɓangaren irin su, ma'ana waɗanda ba musulmai ba, kamar da Hitler ya musu. Yayin da wani lokacin ana jarraba su da yaƙin cikin gida su kashe kawunan su. Daidai da abin da malaman su suke faɗi, yaƙin cikin gida ya fi musu sauƙi sama da na waje. Galibi yaƙin cikin gida idan ya ɓarke tsakanin su, alamun gwamnatin su za ta ɗore ne. Wala Allah wannan suna alaƙanta shi ne da abin da Annabi Musa ya ce ɗin nan a hanyar yafe musu zunubai shine wato ku kashe kawunan ku. Ku kashe kawunan ku. Wala Allah suna alaƙanta wannan da wancan, in suka haka za a gafarta musu, ma'ana Tsinuwar shekaru 80 da ta hau kansu tana iya zo masa da sauƙi, gwamnatinsa ba za ta kare ba, wallahu ta'ala alam. Wannan duka hasashe ne, abu ne da zai iya kasancewa kuma aka san haka yana iya faruwa. To duka dai babu abin da ya kamaci al'ummar musulmi a yanzu irin lazimtar addu'a tare da bin sababba na gyaran hali da ɗabi'u gami da koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, gami da kai kuka zuwa gare shi. Allah shine zai share masa kuka, domin kamar da kuke gani faɗa ne ake da wanda ba sa'a ba. Faɗa ne da waɗanda ta fuskar yawa sun fi ku yawa, ta fuskar ƙarfin tattalin arziki, ƙarfin kimiyya, ƙarfin makamai, tsaro, goyon baya da haɗin kai, duka sun fi ku, ma'ana ɓangaren musulmi sun fi komai ɓangaren su, yayin da mu banda rabuwar kai babu abin da yawa sai shagala da sharholiya. Waɗannan 'yan tsirari da suke gwagwarmaya su ma ɗin mun ga irin tsangwamar da suke fuskanta da rashin goyon baya da suke samu, ba don koyo ba, wani lokacin sai dai ɓangaranci na aƙida, wani lokacin ɓangaranci na ƙabilanci, yayin da wani lokacin kusakurai ne daga wajen jagororin su waɗannan gwagwarmaya ɗin yake haifar da abubuwa kala-kala. To sai dai abin da muke faɗi kullum, dama ba wanda zai zama tafiyarsa daidai da daidai ce ya zama wankakke da mai in ba ma'asumi ba ne. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.